Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata akan abin da ake nema. Yau za mu yi bayani ne kan fa'idojin ganyen mangwaro, musamman wajen maganin ciwon suga da hawan jini. Yadda mangwaro ke maganin ciwon suga da kuma hawan jini. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alheri ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Fa'idojin ganyen mangwaro musamman a wajen maganin ciwon suga da hawan jini. Ko kun san cewa masana ilimin kimiyyar magunguna sun tabbatar da cewa ɗaya daga cikin manyan magungunan warkar da ciwon suga, diabetes, shine ganyen mangwaro? Ganyen mangwaro na ɗauke da sinadarai masu yawan gaske da ke amfani a jikin ɗan adam, amma kash, mutane da dama ba su san haka ba. Yadda ake amfani da mangwaro da shi a matsayin maganin cutar ciwon suga, diabetes. Na ɗaya, a tsinko ganyen mangwaro masu kyau a wanke su sosai. Na biyu, a sanya a ruwa a murhu a tafasa shi har na tsawon minti 5 ba tare da ganyen ba. Na uku, sai a zuba ganyen a cikin ruwan zafin da ke murhu tare da olive oil, wato man zaitun, a bar shi ya tafasa har na tsawon mintuna 5 zuwa 10. Na huɗu, sai a sauke shi a tace. Na biyar, sai a sanya shi a cikin kwano ko gilashi mai kyau a bar shi ya kwana. Na shida, sai a sha wannan ruwan da sassafe bayan an tashi daga barci kafin a ci komai. Wannan maganin yana kawar da abubuwa marasa kyau masu guba a jikin mutum, yana rage yawan siga a jikin jini, haka kuma yana saukar da hawan jini sosai. Allah ya sa mu dace. Jama'a, tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida ta ku ce.